Akwai rukunin wasu mutane da ba sa cin abinci sam da zaran 12 na rana ya yi. Gashi baya tsirowa a kansu, ba sa kuma canja kaya, ba kuma sa jin kiɗa ko rawa, ba sa soyayya, ba kuma za su yi aure ba. Wannan dai na cikin siffofin masu aƙidar addinin Buddhist, wato Buddha a Hausance, domin a addinin suna ganin haka a matsayin takura. Duk wani abin da zai ja maka lokaci sun ɗauke shi a matsayin abin da zai takura wa rayuwarka. Kimanin mutane miliyan 500 ne a faɗin duniya suke bin wannan addini na Buddhist, wanda suka yi amannan cewa babu Ubangiji, babu mala'iku, babu annabawa, babu shaiɗan, ba aljanna, babu jahannama, ba kuma rayuwa bayan mutuwa. Abin da ma'abota addinin suka fi yarda da shi shine rayuwa kafin mutuwa, bi ma'ana daga ran da aka haife ka har izuwa ranar da zaka mutu, ka kasance cikin farin ciki, ka kuma yi walwala, ka yi duk abin da kake so. Addinin Buddhist ya fara ne daga wani mutum mutumi da kuke gani, a inda mabiya addinin suka yi amannin cewa an haife shi a daidai wannan wurin da aka dasa mutum mutuminsa a ƙasar Nepal kimanin shekaru 20,000 baya da suka shuɗe. Tunaninka ko zuciyarka shine Ubangijinka a wannan addinin. Bi ma'ana abin da zuciyarka ko tunaninka ya baka shine daidai. Ni ce dai taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da bibiya na domin ilmantar da ku har ma da nishaɗantar da ku.